وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidun Naja, a wannan anguwa Tango Mare. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada mu a wannan gurin. Kamar yadda muka sani, muna cikin darasin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi, wanda malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Abubakar Talha yake gabatarwa. Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi da kariyarsa. Ya wakilce ni na zo har yanzu mu zo mu yi muraja. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya data da mu daidai, ya nuna mana daidai ba mu yi kombe, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya fi musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sani mana lafiya mu. Idan ta mutuwan ta zalla sa mu cika da imani. A muraja'an namu mun zo mun take akan hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda zamu tashi akai, wanda annabi yake cewa inna dunya hulwatun hadira. Bismillahir rahmanir rahim. Har ila yau, kamar yadda kuka sani, Imamun Nawawi alaihi rahmatullah yana kawo mana dalilan duniya ba ta da kima a gurin Allah. Bai kamata ba abun da ba ta da kima ta ɗauke wa mumini mai kima hankali. To cikin dalilin da ke kawo ya zo musa akan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة هجرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Wannan hadisi kamar yadda Imamu Nawawi ya kawo a wannan babi, har ila yau a cikin ya kawo hadisin nan ya kuma yi masa sharhi a ciki. Abu Sa'id al-Khudri shine Sa'ad bin Malik bin Sinan, wanda kuniyansa ya fi shahara, wanda ake kiran shi da Abu Sa'id, kuniyansa ya fi shahara a gurin mutane. Wannan ɗaya daga cikin jimajigan sahabbai wayanda suka rayu a Madina suka kuma wafati a Madina. Malamai suna da saɓani cikin shekarunsa, suna cewa ya yi wafati ne bayan hijira da shekara 63, waɗansu su ce yana da shekara 64 bayan hijira, wayansu 5, wayansu 70 ma da bakwai. Mutum ne wanda da yawa daga cikin marwaitan hadisi sun tabbatar masa da sahabantaka, kamar Imamu Bukhari da Abu Hatim Razi da Ibn Hibban da Imamu Zahabi, hakanan kuma da Ibn Hajar al-Asqalani da kuma Al-Waqidi da Al-Khatib al-Baghdadi. Waɗannan gaba ɗaya da sauransu sun tabbatar da cewa wannan sahabi ne mashhuri. To Abu Sa'id al-Khudri ya karantar da mu cewa annabi yake faɗa sallallahu alaihi wasallam: inna ad-dunya khulwatun hajira. Inna ad-dunya, tabbas lalle ita wannan duniya, hulwatun hadira, akwai ta da zaki, akwai kuma ta da daɗin kallo. Wa inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, mustakhlifukum fiha fa yanzuru kaifa ta'malun, yana duba me kuke aikata a ciki. Fattaku duniya, jama'a ku ji tsoron duniya, wattakun nisa, sannan ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila, farkon faruwar fitina daga cikin bani Isra'il, kanan fin nisa, Ta kasance sababin mata ne. To wannan hadisi a cikin Jami'u Tirmizi ya kawo ta da cikakke, ba da wannan siyaki kadai ba, farkon ta da ta. Ya kawo da hadisin namba 2191, shi ma daga Abu Sa'id al-Khudri din ne. Abu Sa'id ya ce kana salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawman salata al-asr bi daharin. Akwai lokacin da Annabi ya yi mana sallar la'asar. A lokacin da ya mana sallar la'asar ɗin nan, rana bata fara jaja ba da ƙarfinta da zafinta. Summa kama hatiban, sai Annabi ya tashi mimbar ya hau ya fara mana bayani bayan sallar la'asar. Falam ya da shay'an, ba abun da Annabi ya bari ya kunu ila kiyami sa, wanda zai faru kafin tashin kiyama, illa akhbarana bihi, sai da Annabi ya labarta mana. Amma Abu Sa'id al-Khudri ya ce hafizahu man hafizahu minna wa nasiyahu man nasiyahu. Daga cikin akwai wanda ya haddace abin da Annabi ya faɗa gaba ɗaya, akwai kuma wanda ya mance. Wa kana fi ma kala, daga cikin abin da Annabi ya faɗa wannan lokacin shine inna dunya hulwatun hajra wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanazirun kaifa ta'malun. Haka shi ya kawo fanazirun kaifa ta'malun. Ala fattakun nisa, fattakun dunya wattakun nisa. Wa kana fi ma kala, daga kuma cikin abin da Annabi ya faɗa, ala ku saurara, la yamna anna rajulan, kar ya hana, kar wani abu ya hana mutum haibatun na tsoro minan nasi, daga mutane, kar tsoron mutane ya hana mutum an ya kula bi haƙƙin iza alimahu, ya faɗi gaskiya an har ya san gaskiya ne. Kala sai ya ce fa baka Abu wannan magana, sai ya fara kuka. Fakala ya ce kada wallahi ra'ayina ashiya'a fahibna, lalle mun ga abu da yawa da yanzu sorotar da mu. Wa kana fi ma kala, ala ku saurara, innahu yunsabu li kulli gadirin liwah yawm al-qiyamah bi kadri gadratihi. Lalle ku saurara, ranar tashin kiyama duk mai ha'inci yana da tutan ha'inci a lahira za a kafa masa. Wala gadrata a'azam min gadrati imamin amma ko imami ammatin. Amma kuma lalle babu ha'inci mafi girma kamar wanda shugaban da ya mamaye gari, wanda yake shugabantan kasa guda, yayi ha'inci, ba wanda ya kai wannan girma. Yurkazu liwahu inda istihi, za a daura masa tutansa a mazauninsa. Wa kana fi ma hafisna yawma izin, daga kuma cikin mu da muka haddace wannan lokacin, Annabi ya ce ala ku saurara, inna bani adam, shi fa bani adam bil adama, khuliqu, an halicce shi ne ala tabaqatin shatta, a isa matsayi daban-daban. Fa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Daga cikin su akwai wanda za a haife shi mumini, zai rayu mumini, zai kuma wafati da cikin imaninsa. Ala wa inna minhum, ya ce daga cikin su akwai wanda man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran. Akwai wanda za a haife shi cikin kafirci, ya rayu kafiri, ya mutu kuma kafiri. Subhanallah, Allah ya kiyaye. Annabi ce wa minhum, daga cikin su akwai man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran. Akwai wanda za a haife shi mumini, zai rayu mumini, amma zai mutu kafiri. Nan ma Allah ya kiyaye. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan. Akwai wanda za a haife shi kafiri, zai rayu kafiri, amma kuma zai mutu mumini. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ala ku saurara, wa inna minhum al-bati al-gadab sari al-fai'i. Daga cikin mutane akwai wanda baya fushi da wuri, amma kuma yana saurin yafiya. Baya fushi da wuri, amma kuma idan yayi fushi din yana saurin sauka. Sai kuma Annabi ya ce wa minhum sari'ul gadabi, akwai wanda yake da saurin fushi kuma sari'ul fai'i, yana kuma saurin sauka. Na biyu kenan, haka ne ko? Sai kuma ne ya fatilka bitilka, wancan da wancan za mu sanya. Ala ku saurara, wa yana minhum sari'al gadab bati alfa'i. Daga cikin mutane akwai wanda yake saurin fushi, baya kuma sauka da wuri. Subhanallah.
Allah ya kiyaye. Annabi ya ce, ala, ku saurara, wa khairuhum, amma mafi kyau cikin wannan muka lissafa yanzu, bati'ul gadabi sari'ul fai'i, wanda baya fushi da wuri yana kuma sauka da sauri, shine mutumin kirki a gurin Allah. Ala, ku saurara, ji annabi, wa sharruhum, mafi sharri a gurin Allah cikin su, sari'ul gadabi bati'ul fai'i, mai saurin fushi bai kuma sauka da wurin ya fushi. In ya sa mutum gaba bai san yafiya ba shi kwata kwata. Annabi ce wannan shi mafi sharri mutane. Ala, ku saurara, wa inna minhum hasan al-qada hasan al-talab. Daga cikin mutane akwai wanda in ya zo karɓan bashi zai shimfida zance ya karɓi bashi, idan ya zo kuma zai biya bashin a ruwan sanyi, zai biya bashin ba tare jijan wuya, a ruwan sanyi zai biya maka bashin. Annabi ya ce wa minhum sai'ul kada hasanut talab. Daga ciki kuma akwai wanda ya iya ya karɓi bashi amma ya biya bashin sai a hankali. Wa minhum hasanul kada sai'ut talab. Akwai wanda kuma idan zai biya din ba masala, amma wajen karɓa ne sai ya gaya maka magana maka bashi ba zai karɓa kuɗin ka fa wurin ka zai karɓa, amma sai ya nuna maka jan ido, amma kuma zai biya da sauƙi din. Annabi ya ce fatilka bitilka. Ala wa inna minhum sai alqada sai altalab. Akwai wanda yake da ba daɗin ya karɓi bashi, kuma in ya mayar zai mayar ma kuma ba zai mayar ruwan sanyi ba. Ala wa khairuhum, amma mafi alkhairin cikin su, alhasanul qada alhasanul talab, wanda ruwan sanyi zai karɓa ya shimfida zance, kuma inda zai biya zai biya ruwan sanyi ba ta da jejan wuya. Ala, ku saurara, annabi ya ce wa sharruhum, mafi sharrin su a cikin su, sai ulqada sai talab, wanda karɓan ma sai ya nuna maka jan wuya, ya biya maka kuma sai ka bi har da police station. Ala, ku saurara, wa innal gadaba jamratun fi qalbi ibn adam. Annabi ya ce fushi ba tamkar garwashi ne a zuciyar bil adama. Amma ra'aytum, shin ba ku gani ne, ila humrati ainihi wa intifahi awdajihi? Ja idan ya fushi idonsa yana koma jajawur, ya tara jijiyan wuya, ba ku gani ne? Wa man ahassa bi shay'in min zalika, idan wani abu ya ji daga cikin wannan irin wannan fushin, falyalsaq bil ardi, ya sujjada a kasa, ma'ana ya sallah, kucin zai sauka. Kala mai abu rewa mai riwaya Abu Sa'id ya ce waja'alna naltafitu ila shamsi hal baqiya minha shay. Yana magana muna juya mu ga rana, ba ma so kar dare ya daina, mu ce akwai raguwa, rana ba ta fari ba, muna juya mu ga rana. Yana bayani. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce ala, ku saurara, innahu lam yabqa min ad-dunya, a nan duniya fa ba abu da ya saura, shirme ne kawai. A duniya ba abun da ya saura fi mama da idan ka kwatanta da abun da ya gabata, ba abun da ya saura illa kama bakiya min yawmikum haza fi ma madha minhu, kamar yinin nan ne. Kaga yanzu ana duba rana ne ma ko ta fari ko ba ta fari ba. To baki abun da ya rage a duniya kamar faɗuwa ranar nan ne. Kamar yanzu da ka kaddara rana ta fari ƙarfe 6, to ana magana ƙarfe 5:30 ma ya wuce. Kaga faduwar rana baya nisa ai. Annabi to misalin duniya raguwan abun da ya rage tamkar bai wuce awa ɗaya ɗin ba ne in ka kwatanta 24 hour. To kaga wannan shine alhadisi bituli da sayin sa gaba da cikin Sunan Tirmizi. Sai daga ciki akwai makal, wadansu guraren ana cewa wadansu akwai inda ya tabbata, wadansu kuma akwai inda bai tabbata ba. A dai dunkulen dunkulewa, duniya dai abun tsoro ne. Imamun Nawawi alaihi rahmatullah da ya kawo wannan hadisi ya jera shi da hadisin da ya gabata, akwai alaka tsakanin wannan hadisi da wanda ya gabata. Da ya zo yi wa wannan hadisin sharha sai ya ce haka za fi jami'in nusakh, a kowace nuskan zaka samu an kawo shi da fattaku duniya wattaku nisa. A wannan siyakin aka kawo fattaku duniya, wa ma'anahu tajannibu al-iftitan biha wa bin nisa, ku nisanci fitinan da ke cikin duniya da kuma fitinan da take cikin mata. Wata da kulfin nisa, da ake maka mata fa kar ka ɗauka matan hanya ake nufi, inji Imam Nawawi. Yace az-zawjatu wa ghayruhunna, matanka da ƴaƴanka da sauransu, duk da wanda ya shafi mata ka ji sauran fitinan su, za mu yi magana akan su insha Allah.
To a cikin hadisi cewa fattaku duniya wattakun nisa, ko kuma inna duniya hulwa hadira, hulwatun hadiratun. Me hikimar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya alaƙanta duniya da hulwa hadira? Malamai sun yi magana akan kalmomin nan guda biyu, hulwatun hadiratun. Hulwa abu mai zaki shine hulwa, na sha ne ko na ci, duk da bakinka zai ga maka test ɗinsa ana kira shi hulwatun. Hadira kuma duk abu da idonka zai gani ya burge shi shine hadira. Amma aslul kalima, asalin kalmar hadira an ɗauko daga ɗanyen itace, itace kore shar shine hadira. Amma kaga anan Laraba suna kina abu da ya burge su da hadira. Hadira suke faɗan abu ya burge su, suka kalla abu ya burge su, ko da ba kore ba ne za su ci da shi hadira. To kaga kalmar hadira duk abu da ka kalla ya burge ka sunan shi mai hadira. Ibn Usaymin alaihi rahmatullah da ya zo wannan hadisin a cikin sharhin sa sai ce hulwatun hadira. Hulwa burgewa ce ta me dandanon baka, wanda za ka ɗanɗana dandanonsa ya makantar da kai. Hadira kuma tolab ne na me na ganin ido, abu da gani ne zai so ya kalla ya burge shi. Guda biyu ne yayin, kuma kowane guda ɗaya halaka ne zaman kansa. Ka duba ko da yanzu society da muke ciki yanzu, cikin abun da yake halaka mutum na dandono ya sa baki ya ga kawai ya samu ya ci, da wannan mahallakar da mallakar burgewa kawai, wanda ya fi yawa cikin mutane. In kaga so da yawa an yana abu zai hallaka mutum, an ji haramu ne bai bari, to dan dondonon abun ne bai bari, da wannan da wanda kawai don ya burge shi ne bai bari, wanda ya fi yawa a cikin mutane. Misali wanda sabonsa cikin zina ne, subhanallah, sabonsa cikin shan wani abu ne, shan maye ne. Kasan wanda ake shan maye za ka gan shi gashi ya zama dan baki-baki haka, baki mai zama ya koma baki-baki, shi ma ka gansa ya koma dan baki-baki haka, ya fara dan muni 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 haka, bai tafiya santa yana layi akan hanya, amma sai ce da kai zan gyara kafa zan dake kafa. Santa bai tafiya fa, ya tafi santa haka wallahi bai tafiya, layi yake, amma zai ce maka zai dake ka. Kuma idan yana sha din ya mamanta a wani duniya yake shi. A lokacin zai sha yana ganin kansa wani sarki ne mai zaman kansa, wani sarki ne mai zaman kansa. Kaga yana cikin wani maye ne na wannan hulwa da yake ji shi din. Kaga sabo wajen shan kayan maye da kuma sabo ta hanyar mata, yau duk mai hulwa ne yake sabantar da su. To amma sata hulwa ne, hadira ne. Imma idza kana hulwa fil kalbi hadira fi zahir. Ko ba haka ne ba? A ce abu kaza riba ne bai bari, shi ya so ya ga ya tara kuɗi, ya ga ya gina gida, wannan hadira yake burge shi. Ya ga ya samu kuɗi, ya yi tufafi, me yake burge shi? Hulwa ne ko hadira? Hadira. To mahallakan nan guda biyu wannan yafi yawa. Kowanne yana da ƙarfi kuma suna da yawa cikin mutane. To Ibnu Sami ya ce ina ga idan duka biyu suka haɗu akan mutum. Shi yasa Annabi ya haɗa su guri guda, ya ce inna duniya hulwatun hajira. Kaga duka biyu an haɗa, mahallaka ne guda biyu aka haɗa guri guda, mahallakar test dandano da mahallakar ganin ido. Kaga ka burge mutane ko kaga a ce kaiwa ne fa, haba shagewa ne, kaga an zage ka kowai kuma haka yayi maka. Hulwa hajira. Idan guda biyu suka haɗu, to Usaimin ya ce za a samu mutum cikin halaka kafin ya ce ya kuɓutar da kansa cikin halakan zai wuya. Yanzu to mu dawo janibin halal. A janibin halal akwai mahallaka. Ka je asibiti ka ga result test, wanda hulwa cutar nashi sababin cutarsa hulwa ne, da wanda sababin cutarsa shine hadira, wanda ya fi yawa. Kaga da ƙyar zaka samu wanda cutarsa hadira ne, da ƙyar zaka samu wai ganin ido ne ya sa ya cuta. A ka taba ji haka?
Da aka yi test aka ce wannan don kana kallon abu da abu kaza ne, sai dai idon ne kawai ya dan yana yawan kallon screen, yana yawan kallon wani abu ne, sai idon ya zama wani abu, sai dai a ci haka. Amma yawanci abun da muke ci shine cutar namu. Kaga hulwa kina, shi yasa Annabi ya gabatar da hulwa kan hajara. Sai ya ce mai yana da siga, me yasa bai sigansa? Ka gane abun da ma yake halal ne, amma idan baka taka sansan ba sai ya zama maka wata matsala. Inna duniya to hulwatun hajira. Imamu Nawawi ya ce idan baka gane ba har yanzu, misalin guda biyu ne a cikin kalmar nan guda biyu, kowace misali biyu ne a ciki. Me misalin duniya da dandano? Ina alakan rayuwar duniya da wani abu mai test? Biyu ne. Abu mai test, abu mai dandano, idan kana ci kana jin test nashi a jikinka. Idan ka daina, in ka cire bakinka ko ka haɗe, ina test din? Da Allah, minti nawa? Minti nawa jin ka test din da rashin babu da kasancewarsa babu? Seconds. Kana ci ga test din, daga zaran ka haɗe shi kenan test din babu, ya kare. Seconds kawai. To wannan shine misalin duniya. Hulwa, kana shan wani abu kana jin kaman kunne ka zago sure, kana ji pau pau, da zaran ka aje kwalban shi kenan. Inda a tambaye ka ina test yanzu din, sai ba ka san ina ya tafi ba, kai dai kawai ka ji babu ne. Duniyan kenan, duniyan kenan, shi ne hulwa. Irin wannan test da take da saurin tafiya, da zaran ka ɗauke daga baki ka babu, ya kare. To haka ne duniyan ma, haka hadiran ma. Ya ce hadira, misalin duniyan da hadira shi ne misalin hadisin da ya gabata da muka buga misali akan fure. Ai hadira ce, koriya ce, ɗanye, amma ka gata saurin tafiya. To ita duniya ma haka, yadda wannan hadira take da saurin, misali bishiya ma gaba da kai da muka buga muka samu aya da ta gabata akan yadda duniya take saurin bushewa, kamar aka buga misali da bishiya, ba shi muka karanta ayoyin da suka gabata ba. Misali kamar gona ne an shuka ya tashi, kaga zaka ganta kore shar, hadira ko zaka ganta kore shar, har zaka lissafi kam za a ci gara basa inda duk yadda zai wannan za su samu buhu 3, buhu 6, buhu 10, buhu 20, katan lissafi kaga lokaci guda ya babu ya bushe. In ma za ka girbe ka ɗaukan ma a shekaran za ka lissafa shi wata nawa ne shukinka da sawansa da girbewanka, don girman Allah wata nawa. In ka kusanta da lokacin da ba shukin kake yi ba, shi wannan ya fi kaɗan, ɗan ƙaramin lokaci ne. Kaga hulwatun hajiratun, ko kuma hulwa irin wanda danduna yake da zoliya, duk abu da yake da yana da zoliya ai. To haka duniya take da zoliya. Yanzu ba saurin tafiyanta ba ne, zoliyanta ne. Hulwa ta da zoliya ba, to haka nan duniya tana da zoliya. Khadira tana da zoliya ai, to haka duniya ma tana da zoliya. Inna duniya hulwatun hadira. Imamul Kurtubi alaihi rahmatullah ya ce idan 'yan duniya suka makance da duniya, idan 'yan duniya suka makance a cikin duniyan, suka mantara wa ya kirkiri duniyan, suka mantara wa suke bautawa a duniyan, to sai ayar sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun ta hau kansu. Wannan sunna ce ta Allah. Idan ka zo duniya ka manta wai me ya kaka duniyan ne, yanzu kawai kai ka zo duniya ne ka wala, ka more, ka tafi, ka ɗauka wannan shine ajandan ka gaba. To za a ja maka ayan sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Allah ya ce za musu talala, shigo shigo ba zurfi, ta hanyar da ba su sani ba. Za a sake koman ba shi ya harkar matan ya wuce gabansa ba, to bari ya sake matan. Ba harkar kuɗin ya wuce gabansa ba, to bari ya sake masa kuɗin. Duk abin da ya wuce gabanka ya hana ka bin Allah, to abin zai zo ka gabanka a araha, a araha, kowace hanya zai biyo ya zo. Shi yasa Annabi ce idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ala ma'asihi fi dunya ma yuhibbu fa innama huwa istidrajun. Summa tala qawlahu ta'ala, falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Annabi ya ce, iza ra'aita Allah, idan kaga Allah yu'ti abda, yana baiwa bawa a cikin duniya, yana bawa bawa ala ma'asi, a cikin sabon da yake fa, bawan fa sabon yake ciki, yana cikin sabo ne fa, amma yana sake masa ma yuhibbu, abun da yake so kawai. Allah yana bashi abun da yake so cikin, yana cikin sabo ne kuma. Annabi ce fa inna ma huwa istidraj, zoliya ne, za a zole shi, shigo shigo ba zurfi ne, kaman kama akuya ne, ka zuba abinci a cikin kwano, kana kai ba kana so ka bashi abinci ba ne, kamun kake so ka yi, talala kenan. Annabi ya ce haka za a yi masa. Sai ya karanta aya, falamma nasu ma zukiru bihi, idan mutane suka ƙyale ayoyin da ake karanta musu, suka ƙyale hadisan annabi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, za mu buɗe musu kofan komai. Ana wai globalization, ka magara idan ka wani globalization, an fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Kai hankali, zoliya ne, akwai zoliya a ciki. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu, idan suka zo suka fara jin daɗi, sun burge da abin da aka ba su din, ko abun ya burge su, Allah ya ce akaznahum bagatatan, sai musu kamunga. Kana cikin walwala da farin ciki, lokaci guda a ce wane ya rasu, ba rashin lafiya, ba komai, kana tafiya akan hanya kawai kai accident ka tafi, ba komai, mautul fujua. Akaznahum bagatatan fa iza hum mublisun. Haka Allah ya ce, sai kaga shi kamar ya tabo, don ya ga ba makoma, ba za mu faru. To a nan ma Imam Qurtubi ya ce, Sufyan Sauri da ya zo kan sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, sai ya ce ai za mu malalo musu da ni'ima, duk wanda ya saba wa Allah za mu sake musu ni'ima, wanda ya humu shukur, kuma za mu mantar da su godiya ga Allah. Za mu sake musu ni'ima, mu mantar da su godiya ga wannan ne shi ma bala'i ne. Allah ya ce a cikin Qur'ani, ka buga misali akan wani karya da muka ni'imta su, muka sake musu ni'ima. Ina ayar? Ban ji ba. Suratul Nahl. Qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Amma me ya faru? Fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju' wal khawfi bima kanu yasna'un. Gari ne sukutum, in ji Allah. Buga musu misali, daraba Allahu masal, Allah ya buga misali akan wani gari, qaryatan, wani gari, kanat amina, da tana cikin zaman aminci, mutumainnatan, anise take, ba ruwanta, bata ma san me faɗa ba, bata ma san me yaki ba, mutumainnatan. Allah ya ce yatiha rizquha ragadan, arzikinta yana zo mata a yalwace, tana cin wannan garin, ta ci wannan garin, ta ci wannan garin, ragadan min kulli makan, ta kowace hanya yana zuwa mata, ta nome ta samu, a zo kasuwanci ta ci riba, revenue min kulli makan. Amma Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, amma sai ta butulcewa ni'iman Allah, ba ta gode ma Allah ba, ta manta da Allah. Ta yi hakan, sai annabi Allah ya ce fa azaqaha Allah, sai Allah ya dandana mata libasal ju'i wal khawfi, tufafin yunwa da tsoron, rashin kwanciyar hankali kenan. Me yasa? Allah ya ce bima kanu yasna'un, don abun da suke yi. Kaga ashe idan mutum ya butulce ma Allah, kamar yadda Sufyan Sauri yake faɗa nan, sai a ni'imtar da shi kuma a makantar da shi godiya a wannan neman. Imam al-Qurtubi ya ce, Al-Hasan al-Basri yake faɗa, ya ce kam nawa daga cikin mutane wanda aka yi musu kamunga, aka zole sa bil ihsani, kyauta. Kai ka san nawa ne?
Nawa daga cikin mutane wanda aka zole shi wajen kyauta, bashi gashi gashi. Allah yana zole shi wajen bashi, ya fita yana samu, ya nema yana samu. Kam nawa cikinsu? Ya ce kam maftunun bis sana'i alaihi. Nawa kuma ya fitunu cikin yaba masa da ake yi, a yaba a ce ha kai kama yi na ai ba ka nan kusa, kai kan alhamdulillah, kai kan kaza kaza. Nawa ya fituna irin wannan magana da ake so ya ji ana faɗa masa, ya ji ya ce kai wannan ai kai kama shikenan kawai, ai kai ba kai ba. Nawa suka fituna haka? Nawa? Har mutum yana sunna, yana da'awar sunna, idan aka fara kushe shi sai ya sauka sunnan. Ko kun san da haka? Mutum yana sunna, idan fitina ya same shi sai ya sauka kan sunnan. Mutum fa yana sunna gangame yake riƙe da sunna, idan bala ya tunkare shi sai ya sauka kan sunnan. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabatuhu fitna inqalaba ala wajhi hasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza uziya fillah ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. To yaushe zaka riƙe sunna kuma wai kaga ba a tunkare ka da kuma ba ne? Imamun Zuhri yake faɗa, duk wanda yake riƙe da sunna yana da'awa, idan wani abu ya tunkare shi na bala'i yana sauka kan da'awa, ba dan sunna ba ne dama. To nawa suka fituna wajen yabawa na mutane? In ya ji ana yabawa zai kara, in ya ji an daina yabawa ko an fara kushewa sai ya sauka. Ba sunna. Wa kam magrurun, nawa aka rude shi, nawa ya rudu ne bisutri alaihi, wajen Allah ya rufe masa asiri, amma bai gane sirrin nan ba har yanzu. La ilaha illallah. Ya sata ba wanda zai gane, amma kuma bai gane ba fa, an zole shi ne, ana masa shigo shigo ba zurfi ne, baya ganewa. Ya sata yau ba wanda ya gane, maimakon ya tuba sai kuma ya kasa ta gobe ma ba wanda ya gane. Ya dinga sata ba gane ba, ya dinga sata ba gane ba. Imam Al-Hasan al-Basri ya ce kam magarurun bisutri alaihi. Mutum zai je ya zina ya kwana lafiya ba gane shi ba, maimakon ya tuba kuma gobe zai kara biyo wani lungu ya kara yi ba wanda ya gane, ya ga ya buya shi fa ba gane shi ba ne, shi fa ba gane ba. A'a, kan magrurun bisutri alaihi. Nawa Allah ya daga maka kafa, ka tuba fa kai, ka tuba fa kai, kai baka gane ba, kana ga mutane ba su gane ba ne, alhali kai ne baka gane ba fa, ba mutane ba ne, kai ne baka gane ba. Ka gane ka tuba, baka gane ba ne. Kam nawa ne? Abu Rock ya ce kullama ahdasu bil khati'a ko hati'atan, duk sanda mutane suka kirkiri sabon laifi cikin addini ko cikin zamantakewa, suna kirkiran sababbin laifi, Allah ya ce jaddadna lahum ni'matan, za mu kuma sabanta musu ni'ima. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ya mana yana duk wannan ana fasara kan sanasar juhum ne min haisu la ya'lamun ne fa. Duk sannan mutane suka kirkiri sabon laifi ma Allah, to Allah ya ce mu kuma za mu kawo musu sabon ni'ima, sabon laifi, sabon ni'ima. Jaddadna lahum ni'matan, sai kuma ce wa ansaynahumul istighfar, za mu mantar da su tuba. La ilaha illallah. Mutum ya yi laifi, a kara ba shi kuɗi, a ba shi lafiya, a ba shi tsaro da wadata da kwanciyar hankali, kuma a mantar da shi tuba. Ka san akwai bala'in da ya fi wannan ne? Kaga yanzu kamar yadda wannan yake faɗa, Imam Qurtubi yake faɗa tafsirinsa, mutane suna sabanta laifi, ana kara ba su ni'ima, ana global, wai duniyar global ne yanzu. Kila laifi ne muke kara sabawa, ana kara waya da lamarin duniya don mu manta lahira. Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun. Idan kana so ka more duniyanka, duk sanda duniya ta sabanta wani abu na zoliya.
Ya mutu ta koma maka wajen siyan lahira. Wa rabbil ka'aba. Tana kirkiran maka waya, ka kirkire ta, juya ta wajen neman lahira ta koma. A tura maka kwamfuta, ka mayar da ita wajen neman lahira. Duk amma suke ga su yanzu wayewa ne ya kawo, to kai ka mayar da ta wayewa ta neman lahira ne, don basiranka ta sha bamban da basiran su nasu. Amma mu muna ga kaman wayewa ne ya kawo haka, ci gaba ne ya kawo, bal ba haka ba ne, jahilci ne, ba mu gane ba ne sirrin har yanzu, ba mu gane sirrin ba ne. Sahal bin Abdullahi Tustari alaihi rahmatullahi yake faɗa, ya ce ma usiya Allah ta'ala bi masiyatin a'azamu min al-jahli. Ba taba yi wa Allah sabon da ya kai jahilci girma ba. Ba taba yi wa Allah sabon da ya kai jahilci girma ba. Aka tambaye shi, yanzu ba wani laifin da ya kai sabo girma? Ya ce akwai. A jahilci girma? Ya ce akwai. Aka ce me? Ya ce jahilci da jahilci. Sabon da ya kai jahilci girma shine jahilci din. Ya ce aljahlu bil jahli, li'anna aljahla bil jahli yasuddu baba ta'allum. Don jahilci da jahilci idan suka hadu, zai hana mutum, zai toshe mutum kofan neman ilimi, zai toshe mutum kofan neman ilimi bil kulliya, ta kowace hanya baya bukatan ilimi. Yace me yasa? Yace faman zanna bi nafsihi al-ilm kaifa yata'allam. Wanda yake tsammani shi yana da ilimi, to a gurin wa zai koyi ilimi? Kai ka san wani mamaki da jama'a a nan Maiduguri, a ina? A nan Maiduguri akwai ɗaya daga cikin almajirai ne, zan ce bankin malami, amma fa buɗe baki a Maiduguri kakab ba wanda ya sa ya koyar da shi. Ba yana malami dukan Maiduguri. Wallahi kila zai zama gaskiya ne, gaskiya ne. Me yasa Tustari ya ce bi jahali yasuddu baba ta'allumi bil kulliya, faman zanna bi nafsihi al-ilm kaifa yata'allam. Yanzu a Maiduguri in ma iskanci kake so, akwai malamin sa. Wa rabbil kaaba, akwai goni ma zaka samu a Maiduguri. Na iskanci kake so ba, akwai goni a Maiduguri. Wallahi sata ma akwai gonin sa, shirka ma akwai gonin sa, neman mata ma akwai gonin sa. An kaza ina magana ilimi ne, to shikenan mu zo ilimin. Kana magana nahawu ba, akwai wanda baka yi alif ba a wajen sa har yanzu. Alif baka iya ba. Nace maka alif wallahi baka iya ba. Wai alif ba shine wannan alif ba, ba shine alif ba, wallahi ba shi ba ne ba. Kai kaga sai maka alif, kace alif, in an sa fata me zai zama? An sa kasra fa, in an sa duma, in an sa sukun. Shi kare mafa yana da karatu da yawa fa. Alif guda ɗaya da kake ganin nan karatutukan, akwai wani daga malaman islamiyya nan ne, yana gani shi fa yaya Qur'ani yanzu. Shi yanzu wai Qur'ani kam shi ya gama fa. Sai na same shi a aji yana koyar da yara, yana cewa alif bisukun u. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka da maka Allah ka kara koma kai maka zuwa cikin yaran akwai rakai. Kana alif bisukun u, kuma kana ga yanzu kai gama karatu gaba ɗaya. A shan baka mafara karatun ba har yanzu. Kuma wannan magana da ke faɗa fa ba islamiyya da yawa daga islamiyya akwai haka. Da yawa daga islamiyya da zaka ga malami ustazi a saye yana koyar da alif bisukun u, babu bisukun bu. Kai ma wallahi da kanka ka shiga sahun karatu. Kai da kanka muka shiga sahun karatu har yanzu. Ka taba ji an karanta ka abu mai sukun a kai? Ka taba ji ana karanta wai har kana bu? To wani karatu suna shi bu a Qur'ani? To amma wai a Maiduguri kace to kar duniya hulu hajira ne ko? To miskinin yan duniya shine wanda zai bar duniya bai dandani dandanon ta ba. Me dandanon duniya kuma? Malam ya ce kila aka kira shi wa ma atibu ma fiha. Me a duniya fi dandano ne? Kala sai ce mahabbatullah.
Son Allah wal unus bihi, kaga kanu su don kai bawan Allah ne. Sayyidina Ali ya ce kafani izzan an rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Yace ya ishe ni, kafani izzan, ya ishe ni buwaya in ji a jikina, an takuna li rabban, a ce kai Allah ni kai nake bauta, wallahi ya ishe ni izza da buwaya, ban da bauta sai Allah ba, na gama da duniya wallahi. Sai kuma ce wa kafani fakhran hari an akuna laka abdan, a ce ni bawanka ne. Mahabbatullahi wal unsu bihi wa shauqu ila liqa'ihi. Baka ji a jikinka ba, kana so ka ga ka hadu da Allah, kana so ka hadu da Allah. La ilaha illallah. Wa tana'um bi zikrihi wa ta'atihi, ka ni'imtu kai a duniya, ni'imanka shine zikiri. Idan aka waye gari baka zikiri ba, ka ji kamar ka rasa wani abu. Wannan kai dandononka a cikin zikiri ne. Wa ta'atihi, idan ka kubce sallah a sahu kana jin bakin ciki kamar ka rasa wani abu, wani gaba jikinka. Wannan shine ni'ima, wannan shine kai ka dandani dandanon duniya da wanda ba wanda yake gaba da wannan dandanon, ba wanda yake samu da wannan dandanon. To wanda zai bar duniya ba dandani haka ba, to wannan shine talakan in duniya. Shi yasa wani mana yake cewa law ya'lamul muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi min ladati zikri wa ta'a lajaladuna alayhi bisuyuf walakinnahum fi wadin wa nahnu fi wadin akhar. Yace law ya'lamul muluku, da shugabanni sun sani, wa abna'ul muluk, da ƴaƴan shugabanni, ma la na law ma nahnu fihi min lazzati zikri wa ta'a, abu da muke ciki na dandanon zikiri da biyayya ga Allah, da sun san wannan ni'ima da muke ji a jikinmu, muna sallah a sahu, muna sallah a jam'i, da sun san dandana muke ji wallahi a zuciyarmu, la jaladuna alaihi bisuyuf, wallahi da sun yake mu da takobi, da sun yake mu. Amma su ma suna ni'imtuwa da mulkin su da dukiyansu, mu kuma nima mu cikin sallah mu a jam'i, karatun mu da sauransu, muna halartar darasi, shi ya wadace mu wallahi. Walakinnahum fi wadin wa nahnu fi wadin akhar. Su ma suna wani kazazzabon su daban na mulkin su da dukiyansu, mu ma ga wani kazazzabon mu na darasin mu kawai da sallah ba jam'i. Yanzu kana ga tunaninka, idan ka rasa sallah a jam'i kullum, idan ka rasa halartar majalisin karatu, ba ka rasa komai ba? Ba ka rasa komai ba? Jama'a, kana ga mawadata sarakuna, za ka same su a sahun sallah kullum? Za ka same su a sahun sallah kullum? Za ka same su a wajen darasin karatu kullum? Innahum fi wadin wa nahnu fi wadin. Allah bai maka gata ba, amma haka kana kallon duniya, kana kallon kuɗi, kana kallon mulki. Abu yau aka ɗauke ka wani abu, za ka ce gobe ba security. Muna tare da kai yau fa, za mu yi sallah tare, za mu yi karatu tare, amma yau aka baka appointment, aka ce kai ne rikon koriya ne ma fa, rikon koriya fa kawai a ce maka kai ne chairman na kaza, rikon koriya. Wallahi gobe ka ce ba security, ba kai ba sallan jami'i, ba security. Dan gidanku da wa yake kare ka? Da wa yake kare ka? Okay, dama security, rashin security aka talaka yake tafiya, ba haka ne ba? Yanzu ba security don akwai kuɗi ya zo, ba security. Amma mun talakawa ma ba security, mu sai ya gama ya sai ya kare a kanmu. Ba ka da hankali. Yanzu sallanka a jam'i bai zai maka tsaro ba, sai waɗannan 'yan ƙofa. Kai ka tuna wannan kuwa? Sallah bai zai maka tsaro ba. Kana ga in Allah bai kare ka, zai kare ka? Ko kuma kariyan Allah sai da yardan Allah zaka samu. Ibn al-Qayyim yake faɗa alaihi rahmatullah a cikin littafin sa al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi. Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya ce inna fid dunya jannatan, a duniya akwai wata aljanna. Inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. A wata aljanna wanda shiga na lahira, aka ce me? A ce bautan Allah a jikinka kana ji, kana ji kai kana bautan Allah, wannan aljanna na duniya wallahi. Kudinka kafir ya samu, amma bai kwantar da hankalinsa ba. Ga wani ya samu mulki, Hankali bai kwanta ba. Yana ni'imtuwa, amma hankali bai kwanta ba. Kai ga ka bautan Allah kake on on, amma kwance hankali ka a kwance. Wannan aljanna ce ta duniya. Da yawa sun rasa ta, da yawa sun rasa, ba su samu ba. Kai Allah ya baka garabasa. To wannan ka je aljanna ce a zuciyarka, aljanna ce a zuciyarka. Imamu Muhammad Arifi yake faɗa, wani ladani masallaci ne, iri mutum ne wanda kalbuhu mu'allakun bil masajid. Ya yi rashin lafiya, ya kwanta, tis a anfas fi daƙiƙa, an sa masa oxygen. A minti guda yana numfashi tara, so tara zai numfashi a minti guda. Yaronsa yana zaune a gefensa, ga mutane sun zauna a gefe, ba lafiya, a kwance, an sa oxygen. Amma da yake kalbuhu mu'allakun bil masajid, yaron yana surutu, wallahi lafiya ya kai kwana 3, yana mutane labari, ya kai kwana 2 kuma a nan wajen gashi mun kwanta, wallahi an sa jini kaza, wallahi kaza kaza, ya ta wani surutu. Ai ba wani bakin ciki ba, gashi masallacin mai yanzu wallahi ba samu ladan mai kyau ba. Mutane sun rasa wannan kiran sallah mai yanzu ba kiran sallah bai daɗi. Yana maganan kiran sallah, wallahi sai ya zama numfashi 18 a minti guda. Da nawa yake yi? Tara, yanzu double ne yayi, yana 18 a minti guda. Ana magana masallaci, numfashin ya fara karuwa, yana samun 18. Idan aka zo maganan duniya, sai ta sauka tara. Kalbuhu mu'allakun. Wata duniya ce wanda ko baka da hankali akwai ta zuciyarka. Ita ce wannan duniya. Kaga kana morewa cikin addininka, kaga in ka rasa, ka rasa babban abu, wallahi kai kana cikin aljanna duniya. Amma kai matsalar ka shine in baka da kuɗi shine matsalan. Eh, wayan ka ba da charge card, gaskiya ba kai bai ba, ba gane ba duniya na ga har yanzu. Motan ka ba mai, kana surutu, ba ka gane ba har yanzu. Aljihunka ko kwandala babu, har yanzu bai yi ba wallahi. Ya haba da Allah, yalla boy. Haba, wani ya zo wajen Imam Sauri, an yi gobara a gidansa, amma kuma da ikon Allah bai taba yayansa ba, shi bai taba shi ba, bai taba iya ahali ba, kawai kaya ya ci. Sai ya zo yake maganan, wallahi an yi gobara a gidana, gashi ya ci kaya gaba da kurmus, ba abun da ya rage komai a gidana, ba abun da muka fita da shi. Yana surutu, yana ta mita. Ya ce dama haka duniya take, kai haƙuri, bari mu duba. Kai din a karan kanka kana ji mai kyau? Bai taba ka ba, kana majiyanka kana ji mai kyau? Ya ce eh akwai. Kana gani mai kyau? Eh. Yana ta lissafin jikinsa, eh shi ya ce a akara makalla shi kenan, bari kawai. Eh, kai lafiya, ‘ya'yanka lafiya, matanka lafiya, sauran mai saukin nafila ne insha Allah zai zo. Ya taba ka nan ne matsala, ya taba ‘ya'yanka nan ne matsala, nan ne haka ka zai tashi. Amma kayan duniya tana zuwa, duniya za ta mai ta dama. Wani ya zo cikin wajen wani malami ya ce wallahi ‘ya'yan nawa ga su biyu na suna sana'a ba matsala, ga kaza kaza, ya ta surutu akan ‘ya'yansa, ba kuɗi ba kaza kaza. Sai ya ce idan ka je gida ka tura mu wanda arziki sa bai kan Allah. Idan ka je cikin ‘ya'yanka ka tura mu ya zo wanda arziki sa baya wajen Allah, shi ka tura mu ya zo ba shi. Kana mita, kana mita, wani sai abin baki cike wallahi mutum zai zo masallaci fa. A masallaci, karan Allah a gidan Allah, gurin bayin Allah. Karan Allah a gidan Allah kuma gurin bayin Allah. Kana daga assalamu alaikum, baka gaya Allah damuwanka ba, kila su jarma baka fada baka ɗin nan, sai ka mike kawai, jama'a wallahi tun da aka waye gari ban ci abinci ba, ni da ku daban ne, wai mu shi da mu daban ne, mu da ku daban ne, da Allah a taimaka don fi sabilillah, wani wajen darajar annabi, wani kaza kaza. Wa ya hana maka ci da sha tun da safe zuwa yanzu? Mu muka hana maka? Wanda ya hana maka bai san me yake wa. Da yanzu ka tashi da nan da sujjanan kamar ka roka, wallahi kana sallama baka roka ba, kila wani ya baka. Kila wani ya baka. Kana tashi a nan wani ya baka. Amma ka zo kana surutun baka ci ba, baka sha, baka da lafiya, baka da kaza.
Baka ma ɗauki hanyar da aka ana buƙatar ka ɗauka ba, ka zo kana kai mitan Allah a masallaci kana surutu, baka ci ba, baka sha ba, maka kaza kaza, baka me kai me. Kai me magabata ba sa son mutum yana magana wai talaucinsa a cikin mutane. A kowane zuciya babansa, mu je wajen sarki kaza na yana da kyauta, mu je tunda ya san ka akwai masan tsakanin ka da shi, wuce gaba ya dan sake mu wani abu. Ya ce da ka gani ni da kaina ɗin nan ban bari ƙofa a buɗe ina gani in je kuma sai na kwankwasa za a buɗe. Ba na bari kofan Allah kullum na san 24 hour a buɗe, in bar wannan ƙofan in je wani ƙofa ina maula wani gida, ban yi wannan. Hatim ya ce alaihi rahmatullah, nazartu ila al-khalqi, da na ga halittu, faiza kullu shakhsin lahu mahbubun, da na ga mutane na karanta su sai na ga kowa da abin da yake so. Ko haka ne? Kowa da abin da yake so a duniya. Faiza kullu shakhsin lahu mahbubun, faiza wasala ila al-kabri farakahu mahbubuhu. Amma kuma duk abin da yake so idan ya kai an ka kashe magabarta, abu sai ya koma. Misali ina son dukiya naira, kaga abin da ke so kuɗi, idan na mutu ni na shi da mararraba mu a ina ne? Kabari. Ina son mota latest, benza wane ne kaza kaza 2020 na siya, ina ne mararraba mu da shi? Makabarta. Ina son mace mai hanci doguwa, a saka sakiya, a dan tumbulbul haka, na samu na aura. Mararraba mu ita ina ne? Mutuwa. Ina so gida 2018, 2019, 2020, wane ne wane ne, na samu. Mararraba wannan gidan ina ne? Mulki nake so in gane mun jiniya ne ma, to mun jiniya mararraba shi ina ne? Shine yake na ga kowa a duniya da abin da yake so, amma kuma duk abin da yake so suna rabuwa a makabarta. Saboda haka yake faja'altu mahbubi hasanati, faja'altu mahbubi hasanati litakuna fil kabri ma'i. Sai ni kuma na ɗauki abubuwa ta masu kyau na duniya cikin addini, sadaka, Qur'ani da sauransu din, sai na ɗauke shi aboki ne kuma abun so don ta zama tana tare ni a cikin kabari, ita za bi ni har cikin kabari. Wannan shine wayewa, wannan shine wayewa. Yanzu a duniya kai shekara kila shekara ka 10 za ka yi a duniya, kila 20, kila 30, 40, 50, kai ai bar madari ne za ka yi a duniya. Shi kuma kabari nawa za ka yi? Yanzu wani irin hankali kake da shi ne? Mutane fa balil insan ala nafsihi basira. Ya san a duniya akwai sanya akwai zafi, haka ne? Sai ya san kuma ga makwanciyansa a gidansa, ɗakinsa, sai ya yi wa duka biyu tanadi. Idan sanyi ake yi to yana da Libyan, wani kayaton borgo ne, duk sanyi na zai samu sauƙi. Ya nemo wa kansa katifa idan mai masa temperature jikinsa din, idan ba shi zafi. Ya nemo labule ma mai dan tauri tauri haka, dan ko window ma yana shiga da iska sanyi sanyi haka, yana da shi. Duk hikima dai na zafi na sanyi yana da shi ya kare. Sanyi ma akwai, ya yi hikiman fanka, fanka ma yar felfela uku uku ɗin nan, a dan kato kato ɗin nan shi ma bana biyana ton ne kome ya wani a shi nan mana talakawa da shi AC zai ko kuma kula za yi da dan fanka mai juya ruwa ɗin nan, mai ritona ɗin nan, shi zai sai a ci can AC ma zai AC ma mai saye da kafan shi nan ta yan remote remote ɗin nan. Shi fa duk da hikiman in mazafi ake yi akwai mafita. To ya aje, yanzu ya zo sai ya kwanta abun shi a kowane yanayi, kuma bai wace shekara 100. Amma a kabari akwai AC, me yasa baka saye shi ba ne? Akwai fankan kabari, me yasa baka saya ba? Baka tuna ba fa. A cikin shekara 100 ne kilan yaya, a nan dubbai zaka kwanta ana. Ya baka nemi wannan katifan ba ne? Kamata abun rubuwan ne a kabari akwai su duka akwai, kamanta ne? Annabi ya ce idan mutum aka shigar da shi kabarinsa, aikin da yake yi a duniya managarci ɗin nan zai zo masa har cikin kabari, ya ɗauke, ya zama masa abokin ɗauke kewa a kowane irin hali. Sai yana neman ma a tashi kiyawan da wuri, ya ba shi hira, ya ba shi kaza, har ya manta ma yana da cikin kabari ne. Me yasa baka siya wannan ka tana da ka ajiye ba ne kafin ka kwanta a can? Amma ka da hikiman ka siya motar ma mai AC, gidan ma mai AC, office ma mai AC, in babu a gyara.
Amma ya aka baka gyara wancan dan ba ne na kwanciyan? Ka manta ne? Ibn al-Qayyim yake faɗa alaihi rahmatullahi, ya ce innama tahsulul humumu, lokaci yayi ko? Innama tahsulul humumu wal gumumu wal ahzanu min jihataini. Idan ka ga duniya mutum yana samun bakin ciki, bakin ciki, hawan jini, humum, damuwa ta kullum ta kowane gefe, da kuma algumumu, haushi da bakin ciki, wal ahzan, mutum yana samun mutum ne ta janibi, ta gefe biyu yake samun mutum, min jihataini, ta guri biyu yake zuwa, inji Ibn al-Qayyim. Yace ahaduhuma, ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, ar-ragbatu fi dunya, ar-ragbatu fi dunya wal hirsu alaiha. In kaga mutum bakin ciki na samun sa, to janibi guda shine ar-ragba fi dunya, kudayi, kudayi da damuwa da lamarin duniya. Wallahi mutum in ka lamarin duniya, to nan da umum da ahzan nan zai samu. Burinsa gaba da shi akan duniya yake. In bai samu duniya ba, kaji yana jin dan zazzaɓi zazzaɓi yake ji a jikinsa. Kwarai da gaske, ka san akwai haka ba? To baki cikinsa wajen kwaɗayi, zuba kwaɗayinsa cikin duniya ne nan zai same shi. Na ɗaya kenan. Wasani at-taksiru fi a'malil birri wa ta'a. Mutum ya me zan ce taksir, tauyewa, ya tauye cikin aikin nagarta, ba da shi za a yi ba, aikin biyayya ba da shi za a yi ba. Kaga hakan zai kama masa bakin ciki. Nukan yanzu mu hypertension kawai bin abu a rai ne yake kafa hypertension. A ba nan ne kaɗai ba. Ibn al-Qayyim ya ce idan ka tauye aikin alheri ma yana kawo. Kana sallan asubahi wataran a jam'i, kuma wataran a gida, kuma na gida ma yafi yawa. Wataran ma kila sai rana ta fito nan kake sallah. Nafila kam dama shi ka manta, dama nafila, nafilan sallah ka manta, nafilan azumi dab kai a rayuwanka ma kana cikin sallan nafila, azumin nafila ɗin nan ma, azumin nafilan nan kai har na manta. Sai dai ni a bani sadaka, amma ba mutum ne matalaka. Shi fa lamarin alheri gaba da ban da shi zai wannan ina musabaka a gurin na jama'a. To hakan yana kawo hypertension, hakan yana kawo damuwan duniya. Kaga ka kwaraitu da duniya ma matsala ne, ka tauye aikin nagarta ma matsala ne. Shi yasa ya ce a wani guri ya ce ar-ragbatu fi dunya aslul ma'asi. Kwadayi cikin neman lamarin duniya shine ginshikin sabawa Allah. Yanzu kana ga duk sabo me yake kai, me yake kawo mutum, me yake kai mutum gurin? Ba kwadayi wajen son duniya ba. In dai shi zai samu duniya fa, koma koma ya kuka. Yanzu ka duba, ana tunanin mai bala da muke ciki yanzu haka na Boko Haram, akwai manya-manya daga cikin sun sa hannu a ciki. Su in za su samu duniyan, kowa ma ya mutu, uban kowa ma ya mutu, ba ruwansu. Kaga dan su dai bare mutu ba, ƴaƴansu ba za su mutu ba, shi ma dai bare mutu ba, ku dai ku mutu gaba ɗaya kawai. Shi dai zai samu duniya ba, an gama komai. Kaga yanzu shi ya sayar da lahiransa akan duniya dan ƙaramin farashi. Shine babban mahaukaci kenan, babban mahaukaci kenan. Ga wani riba ne ya sani wallahi, ko shi da zaka sami shi a gefe ya san riba yake ci. Inda zaka tambaye shi zai ce maka wallahi riba ne. Amma wai me yasa bai bari ne? Me yasa baya bari? Duniya yake nema. Da ya babu shi, inda musulmi ne shi ma ya san bala'i ne, sai ya buya ma yake yi. Amma to me yasa bai bari ne? Duniya ce masa gaba ne, duniya wace masa gaba ne. To hakan da zaka lissafa abubuwa da yawa haka sun makantar da mu Allah, sun makantar da mu lahira. Kawai yanzu duniya muke yi. ‘Ya'ya, ‘ya'ya, ‘ya'yana, matana, gidana, ‘ya'yana, matana, gidana, dukiyata, kasuwana. Shi abin da muka sa gaba kenan. Ba maganan Allah, a ɗaukaka addinin Allah, a ɗaukaka sunan ma'aiki. A wani aikin malamai ne, ba aikin musulmai ba ne. Ka gani bambanci na ko?
Aikin malamai ne, ba aikin musulmai ba ne. Ma'ana ba aikin kowa ba ne, aikin malamai ne. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijara ila akhir al-aya. Ina ga lokaci yanzu. Wannan yana tambaya kan shi za mu rufe. Yana tambaya akan cewa yaya me matsayin musulmai da suke shiga aikin police, domin iyaye ba sa so. A ka ce waɗansu iyaye ba sa so, suna ganin cewa dukkan mai aikin ma macuci ne. Kaga yanzu farko tukunna ma, ka gani da kake ganin nan, wanda suka shiga police a dalilina ya kai mutum 30, ya kai mutum 30. Kuma yanzu haka ma da ake training yanzu haka, Alhamis mai zuwa ne na MMC ba, akwai wanda za su tafi a dalilina insha Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, akwai da daga cikin babban polisawa, Mala Adamu. Ina samani a garin nan police da bai san Mala Adamu ba zai wuya. To Mala Adamu na gayyace shi akan ya zo ya mu bayani akan aikin police. Kina ganin wanda ya halarci, yawa, wanda ya halarci karatu na Board of Internal Revenue ya san hakan ya faru. Ya zo ya yi bayani akan aikin police. Wanda yake faruwa nan shine aikin police ko dai akwai wani ainihi a kasa. Ya zo ya yi bayani, kun ji dai gamsasshen bayani, har da dalilai ya yi bayani. Amma kasancewan macutan a ciki sun yi yawa, sai aka fassara da aikin police gaba da cuta ne kawai. Amma yanzu nake magana maka, yanzu nake magana, wallahi duniya ta canza yanzu. Daga polisawa nake gaya maka, baka isa yau a nan da nake zaune yanzu na tashi zan kira police, akwai wanda ya kai mutum 10 su zo da kayan riga, kayan gida, su zo a nan, ba ka gane police ne ba wallahi. Akwai polisawan da da hannu na sun gama Qur'ani, sun gama Qur'ani yau ba ya ga shekara guda, in ya kai ba wace shekara guda, sun gama Qur'ani, sun karantu tas, kuma sun gama training, yanzu za a raba su su yi aiki, mutum 24 da hannun na ba su certificate sun gama Qur'ani. Ka je cikin headquarter na ka kalla, ka je masallacin kofan geddin sakiya, geddin sakiya, ka je masallacin baki, ka je ka sallah gurin ka kalla, wallahi sunna sak bid'a sam.
Allahu Akbar.
Nake ga maka wallahi sunna, sunna ma wallahi kila sai ka koya gurin, sai ka koya a cikin su. Sahun cikin nan zai ɗauki mutum sama da 50 a cikin masallacin, amma wallahi ka ga wani dan bid'a karkace haka zai wuya, wallahi zai wuya. To irin waɗannan Malam Adamu ya fada, ya ce yanzu idan za a buɗe aikin police, kaga sai mutum zai tura ɗan sanda, shi ma ya san wannan bare ya abun kirki ba, shi ma a gurin sa ma kawai dan ƙwaya ne, shi yasa zai ta je police kawai din, tun da zaman banza ya je police. Dan ƙwaya fa, dan sama ce ɗayan sa fa dan ƙwaya ne, amma tunda dan ƙwaya ne, tun da me ya je dai police kawai. To kana ka ne mai kawo gyara wannan dan ƙwaya na kai a cikin yara kama kaza ba, wanda ba sana'a, ba aikin kirki, ba tarbiya, kai ka ɗauko shi je wa polisawa aiki, to yayi maka aikin kirki? Yanzu kai mara adalci kai din? Yanzu yayi wa 'yan Borno adalci? Yayi wa 'yan Najeriya adalci? Ya tura daga cikin 'yan sama, ya tura mana mummunan yaro wanda bai tarbiya, ya ce aikin police, ya zo ya mana meye? Ya kimar inda alhamdulillah ne. Ana tara bala'i a tura ire-iren su, wallahi sai su murkushe mu gaba ɗaya. Kai ka san haka ne? Yanzu ne ake bukatan ma a yi musu bayani, a yi musu tsarin addini musulunci, kar don su shiga police addini su ya fita a hannunsu. Shi za musu bayani, kar duniya ta rude su. Shi za musu bayani, amma ana buƙatar su cikin polisawa sosai da sosai wallahi. Sama da misali, rasa irin su ne zai kawo bala'i. Idan aka samu 'yan ƙwaya ne zalla, 'yan kafirai ne, 'yan kudu kudu ne zalla, 'yan waye waye zalla, aka ce to aka samu wani rikici a gari, aka tura irin su, kana ga zai mana zaman lafiya? Ba laifi mana shiga aikin police. Laifi shine ka cuci al'umma. Laifi shi ne ka ci mutuncin mutane. Wallahi ba za ka wata lafiya ba. Yanzu zan tambayi jama'an nan, police mai irin wannan halin da ya mutu lafiya, aka masa sallan jana'iza a cikin jama'a, aka binne shi, ka gaya min guda uku. Gaya min police guda uku wanda gaskiya su wani azzalumai ne, kowa ya sani, Macuta ne, amma sai suka mutu a cikin jama'a, aka musu sallah lafiya, aka musu jana'iza mai kyau. Ga yamin guda uku. Bai da zai ka cuci al'umma, kai ka yi amfani da wannan uniform naka ka ci mutuncin mutane, ka kwanta a kabari lafiya, kariyanka ne. Wallahi kariya ne. Saboda haka ko police kake, soja kake, me civil defense kake, ko ma wani post kake, ka siya lahira da wannan uniform din, ka siya lahira da wannan uniform din. Amma idan ka karkata ka siya duniya, to ka siyo. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.